Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajati wa kashfil ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Yau mun zo bakin ruwa, akwai wani ciyawan da nake so in nuna mutane. A bakin ruwa fa. Ka gan shi? Ka ga ciyawan nan? Babu dafayin da ya fi wannan ciyawan, sai dai in baka sani ba. Muna kiran shi da yaren mu diri. Da da hannu ma muke zuwa muna karyewa, ba wuƙa, babu komai, da hannu ma muna zuwa bakin ruwa mu karyo wannan abu. Kaga ciyawa mai gida, ciyawan dafa'i ne. Ka gane? Ciyawan dafa'i ne. Ka kalle ni, ni nake gaya ma, na yi wa kaina. Kai ma zan baka ka yi wa kanka. Idan ka yi niyya, in ba ka yi niyya ka bari. Babu lalle ba dole. Wannan dafa'i ne. Zan gaya ma yanda za ka yi da shi. Billahi lazi in ka gama ka ɗauki bakin ƙarfe ka gwada. Ni na gwada kaina. Bakin ƙarfe ba zai shiga ba. Ja ba zai shiga ba, silba ba zai shiga ba, brass ba zai shiga ba. Ban san wani ikon Allah ba. Amma akwai makarin shi. Akwai makarin shi. Yana da makari. Wannan ciyawan dafa'i ne. Ƙonawa za ka yi. In ka ƙona ya zamo toka. Ba zamo toka ba? In za ka nema nama ne na kaza budurwa. Naman kaza budurwa. Ka yayyanka. Garin wannan ɗin da ka ƙona ne za ka saka a ciki, ka dafa su tare ka ci. Mai gida zai juma. Ƙarfe? Bakin mutum sirri tsafi ƙarya ne. Wannan kawai in ka saka filon ka, ka kwanta, mayya ko maye bai isa shiga gidanka ba. Wannan kawai da Allah ka gan shi mai kyau, ka kakkarya kawai ka rataya a ƙofan gidanka. Ɓarawo ba zai shiga ba, Allah ba zai yadda ba. Ko ya zo Allah ba zai ba shi ikon shiga ba, sai wani abu ya tona mishi asiri. In kana sayar da kayanka a shago ko wani abu, kana tsoro kar wani yara su shigo su ma ɓarna, dan Allah ka sa wannan a bakin shagonka. Allah zai kiyaye ka. Ciyawan nan Allah ne ya mishi alƙawari zai kiyaye shi daga ƙaramin shi har ya yi girma. Kuma zai yi abu da shi wanda zai yi wa 'yan adam amfani. Ka gane? Ciyawan nan yana ɗan adam amfani sosai sosai. Idan ka samu ciyawan nan da yawa, ai masu bori da wannan suke tada haukan mutane. Da kan zomo, su daka kan zomo sai su haɗa da wannan. In an sa maka wuta yanzu haukanka zai tashi, za ka yi ta ihu kaza kaza. In kana da aljani zai tashi. Sai an watsa ma ruwan sanyi aljanin zai tafi. Wannan da kan zomo. Wannan da kan guza maganin ƙarfi ne, ƙarfin maza. Ka kakkarya wannan ka daka shi mai kyau. Ba ka kakkarya ka daka ba, sai ka nema kan guza shi ma ka daka ka kwaɓa su, sai ka saka man kaɗanya ka ba mutum. In ka shafa jikinka yau da daddare, za ka ga ƙarfin aikin. Maganin ƙarfin maza ne. To, ɓangaren buɗi fa, ka samu biyan buƙata, ko kai ɗan kasuwa ne ka samu jama'a, ko kai malami ne baka da mustajabu. Saboda malami mustajabunka shine jama'anka, mustajabunka shine samunka. In kana da mustajabu, ko da cikin ruwan nan kake zaune sai jama'a sun zo sun kewaye ka. In baka da mustajabu, ko a ina, ko a kan wannan bene kake, ba wanda zai zo. Ko a tsakiyan kasuwa kake, ba wanda zai zo. Malami an fi son ka da mustajab. Mene yake ɓata mustajab na malami? Matasan malamai, wanda ina yin bidiyo kuna ɗauka kuna amfani da shi, da ku nake. Ba da manyan malama, na ƙananan malaman da suke amfani da bidiyoyi na suna cin abinci, da ku nake. Dan Allah, dan Annabi ku rage zina. Shine kawai maganar da zan gaya muku. Ku rage zina. In kuna yi, in ba ka yi ka bar shi. Allah ya ce mu nisace shi. Ba wai kar ka yi shi ba fa, ka nisace shi ya ce. Ba zancen yi. In ba ka yi mai gida kana roƙon Allah, Allah zai karɓa addu'anka. Saboda kana da ƙarfi, kana da kuɗin yi, ka bar wa Allah, Allah ma zai baka abin da kake so. Tsofo ko tsofuwa, wannan ba don Allah ba ne, da tsufansu ne yasa za su bari. Ka tara yara, ka tara jikoki, eh, za ka bari. Matashi mai ƙarfi mai kuɗi, in ka bar wa Allah, Allah zai bar wa. Ka gane? A rage wannan kawai. Shi ne yake yawaita kashe Ƙananan malaman yake kashe musu kasuwa saboda babu mustajabu. To duk wanda ya zo wurinka kace sai na yi abu kaza da kai, in haɗa abu kaza da kai, ƙarya ne fa, baya aiki. Duk wanda ya ce maka yana aiki, ƙarya ne. Wani ya ce maka yanzu sai na kwanta da kai tukunna zan nemi abu kaza, in ɗaura abu kaza, in yi rubutu da abu kaza, sai na yi aikin, ƙaryan shi ne. Baya aiki, ƙarya ne. Allah ya tsane dauɗa. Haka zalika gunki ma ya tsane dauɗa. Gunki ma baya so. Wannan datti ne ai. Baka ga in kai ka nema mace kai jima'i ba, dole sai ka yi wanka. In baka yi wanka ba, Kur'ani baka isa ka taɓa ba. Abu mai muhimmanci ba za ka yi ba, ko sallah ba za ka yi ba sai ka yi wanka. Ai kai da kanka ma ka san dauɗa ne. To, dauɗa me zai gyara? Babu. Masu gumaka ma idan suka yi zina za su yi kwana 40 ba su zo wajen gunkin ba. Saboda Allah ya ce ya tsane ka kwana 40, ko ka yi sallah ba zai yi ba. Ka sani, na sani, ka ji, yana cikin Kur'ani. Gunki ma baya so, balle Ubangijin da ya halicce mu. In an ce maka wannan abu kaza, in kai kaza da shi yana magani kaza, bari ne sai na nemi mace, sai dai in haɗa, ƙaryan su ne. Kar ku yarda, ƙarya ne, baya aiki. Wannan kawai jin daɗin su ne, suna gaya muku su kautar muku da hankali. In ban da asara ma malami da Kur'ani da tawada da kurdu da komai, ka je ka shiga wannan banzan abun, eh? A wajen aikin ka fa za ka je ka nema mata? Haba, wani abu, mu ji tsoron Allah mana, ha? Mu ji tsoron Allah. Wani abu babu kyau, Allah ya ce kar ka kusance shi. In zai yiwu, in ka kasa riƙe kanka, ka yi aure mana. Eh, in ka kasa riƙe kanka daga sharrin zina, ka yi aure. Wannan maganin mayu ne. Hayaki ake da shi kullum da magariba. Ciyawa. Allah ya sa mu dace. Zan ci gaba, akwai ayyukan da za mu je. In na gama, in akwai, in dare bai yi sosai ba, zan ƙara yin wani bidiyo insha Allah. Allah ya sa mu dace. Wanda ya ji haushi na kuma maganan da na faɗa, ka zauna ka yi tunani. Iya maganan da zan gaya ma kenan. Ban ga laifi ba. Haka zalika gaskiya na faɗa. Zina ba kyau. Da ka yi da kar ka yi ya rage naka. Ka fi ni sani amma na tuna ma ne. Tini abu mai kyau yana da daɗi. Ka tuna wa mutum abun alheri yana da daɗi. Ko da ya manta ne. In bai manta ba ma ka sa mai a kunne, alhamdulillah. Shikenan. Iya maganan da zan gaya ma. Allah ya sa mu dace mai gida. Allah ya sa mu dace. Aikin mutane ne ya kawo mu, su za mu je mu yi yanzu. Za mu yi dingini, za mu yi transfer, za mu hau bishiya mu ɗaga taurari, za mu ƙara shiga ruwa. Gashi bakin ruwa ne ai zan shiga, dole za ka yi raka'a biyu, ka gode wa Allah sai ka yi wiridi. To duka ne. To shi yasa na sa wannan riga, dan rigan sanyi ne. Yau an mana ruwa uba. Allah ya sa mu dace.